Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da 25 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji. An tabbatar da cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen zub da jini na tsawon wata 15 a Gaza, sanarwar da ta sanya al'umma farin ciki a zirin Gaza. Donald Trump ya zamo na farko da ya tabbatar wa duniya cewa an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya, ƙungiyar Amnesty International ta yi kira a hukunta masu hannu a kisan gilla da mayaƙan Boko Haram suka yi wa wasu manoma a baya-bayan nan a jihar Borno.
Wannan hare-hare guda biyu suna nuna akan cewa har yanzu fararen hula suna cikin hatsari na ta'annati da ta'asa irin ta 'yan Boko Haram da sauran 'yan bindiga da suke kare dazuka da ƙauyukan nan. Idan har ya gagari gwamnatin Najeriya, to kotun duniya za ta iya shigowa ciki.
Har ila yau a Najeriya, wato alƙaluman hukumar ƙididdiga ta ƙasa sun nuna cewa farashi ya ƙara hauhawa cikin watan Disamba a ƙasar. To waɗannan da ma ƙara rahotanni na nan tafe bayan Umaima Sani Abdulmumin ta karanto labaran duniya.
An tabbatar da cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen zub da jini na tsawon wata 15 a Gaza. Firaministan Qatar da ke jagorantar taron tattaunawar da shiga tsakanin ɓangarorin biyu ya ce yarjejeniyar za ta soma aiki daga ranar Lahadi.
Qatar will continue its joint efforts with the Arab Republic of Egypt and the United States of America to ensure that.
Ya ce Qatar za ta ci gaba da ƙoƙari domin tabbatar da kowane ɓangare ya mutunta yarjejeniyar da taimakon Masar da Amurka. Mataki na farko na yarjejeniyar ta tsawon kwanaki 42 ta ƙunshi janyewar dakarun Isra'ila daga wasu yankunan Falasɗinawa. Sannan Hamas za ta soma saki mutanen da take riƙe da su. Ita ma Isra'ila za ta saki Falasɗinawan da ta garkame. Sannan za a ke shigar da manyan motoci 600 na kayan agaji kullum a Gaza. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce nan da 'yan sa'o'i kaɗan zai fitar da cikakkun bayanai a kai. Donald Trump shine shugaba na farko da ya tabbatar wa duniya cewa an cimma wannan yarjejeniya a Gaza. Shugaban mai jiran gado ya nuna kamar shi ya yi ruwa da tsaki wajen cimma wannan nasara. Yana cewa nasarar zabensa a watan Nuwamba ne ya taimaka wajen cimma wannan yarjejeniya. Shi ma shugaba Biden mai shirin bankwana da mulki ya amsa cewa akwai hannun jami'in wato jami'an Donald Trump wajen tabbatuwar wannan yarjejeniya. Sannan ya ce ya yi farin cikin ganin wahalhalun Isra'ila da Falasɗinu sun zo ƙarshe. Ana ta bidiri a zirin Gaza, yankin da Falasɗinawa suka sha lugudan wuta na tsawon watanni 15 da ruguza musu rayuwa. Hotunan bidiyo da aka haska daga Deir al-Balah da Khan Yunus sun nuna mutane na ta bukukuwan murna da ɗaga tutocin Falasɗinu. Cimma wannan yarjejeniya ta dindindin ta faranta wa Yahudawan Isra'ila da ke fatan ganin gwamnati ta ceto sauran mutanen da ke hannun Hamas. A birnin Tel Aviv masu zanga-zanga na ta runguman juna, ko da yake akwai Yahudawan da suka nuna takaicin yadda aka ja lokaci kafin a kai ga wannan gaba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An kai shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige Yoon Suk Yeol inda ake tsare da mutane bayan tuhumarsa kan dokar soji da bata samu karbuwa ba a cikin watan Disamba. A yau Laraba aka kama Mr. Yoon bayan shafe tsawon sa'o'i na kikaka a gidan gwamnati da ke Seoul.
Investigators had to get through barricades using ladders and wire cutters to enter.
Wakilar BBC ta ce sai da masu bincike suka yi amfani da tsani suka haura katanga da karya waya da ta katange gidan kafin a haka kamo shi.
There were huge.
Sannan masu bincike sun ce ya ƙi amsa tambayoyi. Wani mutum da ba a tantance ko wane ne ba ya banka wa kansa wuta a kusa da ofishin da ake bincikar Mr. Yon. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu a wani wurin haƙar ma'adinai da aka daina amfani da shi a Afirka ta Kudu ya karu zuwa 78 bayan masu aikin ceto sun zakulo ƙarin gawawwaki. Mahukunta na gargaɗin alƙaluman za su ci gaba da ƙaruwa yayin da ake ci gaba da wannan aiki a yankin da ke kudancin Johannesburg. An kuma ceto mutane 154 da rayukansu.
Now in its third day, trying to pull out as many miners as
Wakilar BBC ta yau an shiga rana ta huɗu kuma ana aikin fito da wato sauran mahakar da ke makale. 'Yan sanda sun ce mutane da aka ceto na cin yanayi na galabaita, ana kuma ba su kulawar lafiya kafin a gabatar da su a gaban kotu kan karya dokoki. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To yanzu kuma sai fagen rahotannin, inda kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, gwamnatin ƙasar Qatar ta tabbatar da cewa Isra'ila da Hamas sun cimma matsaya kan yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza, abin da ya kawo ƙarshen yaƙin tsawon watanni 15 a Gazan. Firaministan Qatar, wadda ƙasarsa ta ɗauki nauyin tattaunawar da shiga tsakani tsakanin ɓangarorin biyu, ya ce yarjejeniyar za ta fara aiki ne a ranar Lahadi mai zuwa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wani jami'in ƙungiyar Hamas ya shaida wa BBC cewa ƙungiyar ta shaida wa masu shiga tsakani na ƙasashen Qatar da Masar cewa Hamas ta amince da yarjejeniyar tsagaita wutar. Rahotanni sun ce ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya katse rangadin diflomasiyyarsa zuwa ƙasar Italiya biyo bayan ci gaban da aka samu na kulla yarjejeniyar zaman lafiyar a Gaza. A wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce Mr. Sar zai dawo Isra'ila a daren yau don shiga cikin taron kada ƙuri'ar manyan jami'an tsaro da gwamnati akan yarjejeniyar. Wannan yarjejeniya dai za ta bayar da dama wa dubban ɗaruruwan mutanen da suka rasa matsugunansu a birnin Gaza da kudancin Gaza su koma gidajensu da ƙauyukansu da kuma garuruwansu. Wani muhimmin al'amari ga Falasɗinawa shine cewa ɓangaren yarjejeniyar zai ƙunshi samar da manyan motocin ɗaukar kaya 600 na kayan agaji da magunguna da tantuna da aka amince shigarsu zuwa cikin Gaza daga tsallaken Rafa. Za kuma su ƙunshi manyan motocin man fetur 50 da za a gudanar da aiki akan abubuwan da suka rage a asibitoci da gyara tashoshin wutar lantarki da magudanan ruwa da hanyoyin samar da ruwan sha, tare da fara aiki akan gano hanyoyin warware matsalolin da jama'a suka shafe shekara guda suna fuskanta. Ƙungiyar Hamas ta yi awon gaba da mutane 251 da ta yi garkuwa da su lokacin da ta kai hari kan Isra'ila a watan Oktobar shekarar 2023. Har yanzu kuma tana riƙe da fursunonin yaƙi 94, duk da cewa Isra'ila ta yi amanna cewa guda 60 ne kawai a raye. Ana sa ran Isra'ila za ta sako Falasɗinawa fursunonin yaƙi 1,000, wasunsu da aka garkame a gidan yari na tsawon shekaru, a madadin dawo mata da nata mutanen. A daren jiya ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada fatan da shugaba Joe Biden ke da shi game da yarjejeniyar tsagaita wutar. Muhimmin abu a nan shine dakarun tsaron Gaza za su ƙunshi jami'ai daga sauran ƙasashe, galibi ƙasashen Larabawa, duk da cewa bai fito fili ya bayyana sunayensu ba, tare da dakarun tsaron Falasɗinu. Har ila yau gwamnatin farar hula da ake nufin za ta maye gurbin ƙungiyar Hamas wajen sake gina yankin, za a yi haɗakarsu ne da jami'an hukumar Falasɗinu da wasu shugabannin al'umma da abokan hulɗa na ƙasashen waje da Majalisar Ɗinkin Duniya.
A gaishe da Bilkisu Babangida. To daga batun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza za mu je Najeriya, inda a yau ne ranar 'yan mazan jiya wadda gwamnatin ƙasar kan ware domin gudanar da bikin tunawa da tsaffin sojoji waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wurin hidimtawa ƙasar. Tun a lokacin da aka gudanar da yaƙin duniya na farko da na biyu da yaƙin basasar da aka yi a Najeriya da ma sauran ayyukan wanzar da zaman lafiya a ƙasashen duniya da dama. A bisa al'ada dai akan gudanar da wannan biki a duk ranar 15 ga watan Janairun kowace shekara. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ɗazu da rana kenan lokacin da ake gudanar da bikin tunawa da 'yan mazan jiya wanda ya gudana a dandalin taro na Eagle Square da ke nan Abuja. A wurin bikin na bana dai wanda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima ya wakilta, ya ɗora furannin girmamawa akan kabarin Dogon Yaro domin tunawa da 'yan mazan jiyan waɗanda suka rasa rayuwarsu a ƙoƙarin kare Najeriya. To koya wasu daga tsofaffin sojojin Najeriya suka ji da wannan rana? Ga abin da Sajan Kabiru Usman Dingyadi mai ritaya ya shaida min.
To, alhamdulillah, za mu ce gaskiya mun ji daɗi kuma mun yi bakin cikin 'yan uwanmu da muka rasa a filin daga. Kaga yadda gwamnati ta yi creating rana 15 ga kowane wata ɗaya, kowane sabon shekara tana Remembrance Day nasu, mun ji daɗi wannan gaskiya.
To da yake ku kuna daga cikin waɗanda suka rage yanzu kuma kun bautawa Najeriya, ya halin rayuwar ku yake yanzu?
To, yanayin dai ba a ce komai sai da alhamdulillah. Kagan wanda ya shiga soja tun yana ɗan shekara 18, shekara 20. Bai san wani aiki duk duniya ba sai dai aikin soja kawai. Yanzu kuma ya zo ya ritaya ya koma gida.
Kaga ya kamata ce gwamnati ta ɗauki nauyin shi ta yi mai duk abun da ya kamata.
Yanzu kamar akwai wasu ƙalubalai da tsofaffin sojojin da suka yi ritaya suke fuskanta?
Sosai kuwa, watan Disamba da ya wuce tsoffin sojoji sun je sun yi zanga-zanga akan hakkinsu, amma an ki a biya. An yi musu alkawari za a ba su 50%. Kafin ƙarshen Disamba za a yi da biyan su sauran kashi 50 cikin 100. Sai da suka sake zanga-zanga na biyu sannan aka biya su. Sai da shugaba Tinubu ya cire tallafin mai, ya ce duk wasu sabin soja a ba su 38%, retire soja a ba su 32%.
Wato kashi 38 da kuma kashi 32 na ƙari daga cikin fanshon da suke karɓa.
Na salary ɗinsu. Yes. Sannan kuma na biyu, ya ba sabin soja palliative 35,000 har tsawon wata 6. Ya ce kuma tsofin sojoji su ma a biya su, kaga har yau ba a biya su ba.
Kasancewar kuna daga cikin waɗanda sun yi ruwa sun yi tsaki wajen samar da tsaro a Najeriya da sauran wasu ƙasashe, kamar wannan me yake nunawa ga rayuwar aikin soja gaba ɗaya?
Gaskiya yana nuna ci baya sosai, ba ci gaba ba. Don yanzu duk yaron da ya tashi ya san yadda baban shi ya wahala ya sadakar da rayuwar shi gaba ɗaya ba ƙasar Najeriya, ba zai dinga discouraging yaran mu shiga aikin soja. Gaskiya tsofin sojoji na wahala.
Baya ga ɗora furannin da shugabannin suka yi, an kuma faretin ban girma tare da harba bindiga domin girmamawa ga dakarun sojin da suka kwanta dama a fagen daga. A baya dai Najeriya na yin wannan biki ne a ranar 11 ga watan Nuwamban kowace shekara tare da sauran ƙasashen duniya a matsayin ranar bikin murnar kawo ƙarshen yaƙin duniya na ɗaya. To amma tun bayan da gwamnatin Najeriya ta samu nasara akan mayaƙan aware na Biafra a ranar 15 ga watan Janairu na shekarar 1970, sai aka mayar da ranar bikin tunawa da mazan jiyan zuwa watan na Janairu. Wannan dai biki ne da akan gudanar a duk jihohin Najeriya da akan kare matsofaffin sojoji da suka yi rawar daji da nuna bajinta wajen kare martabar ƙasar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har ila yau a Najeriya, ƙungiyar Amnesty International ta yi Allah wadai da kisan gilla da mayaƙan Boko Haram suka yi wa wasu manoma a baya-bayan nan a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Kungiyar ta yi kira a hukunta masu hannu a wannan mummunar aika-aika akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Don jin ƙarin bayani na tuntuɓi Isa Sunusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya.
A wannan sanarwa dai ta yi magana ne akan abubuwa muhimmai guda biyu. Na farko shine batun mummunan hari da 'yan Boko Haram suka kai a ƙauyen Dumba da ke yankin Baga a ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno, inda suka yanka manoma da masunta fiye da 40. Sannan kuma suka ƙona gidaje, sannan mutane da yawa sun ɓata har yanzu ba a gansu ba. Sannan kuma wani hari na daban da suka kai a yankin Chibok, inda nan ma suka kashe mutane da dama, suka ƙona dukiya, suka yi sace-sace da dai sauran ta'annati iri-iri. Kamar kullum dai mun yi Allah wadai ne, sannan kuma muna cewa yadda waɗannan ƙungiyoyi suke cin karansu ba babbaka yana nuna akan cewa dole gwamnati ta tashi tsaye domin kare fararen hula daga ta'annatinsu, domin kaiwa farar hula hari da ɓata dukiyarsu ko kuma lalata hanyar samun cin abincinsu laifin yaƙi ne babba da kotun duniya take da hukunci mai tsauri a kansa. Domin wannan ƙungiya ta aikata ta'annati iri-iri na kashe bayin Allah da halaka jama'a da ƙona dukiya da sace mata da yi musu fyaɗe da yi musu ciki da tilasta su zaman auren da ba na gaskiya ba da har da hayayyafa yara da su.
Ko me kuka gano zuwa yanzu game da wannan hari?
Waɗannan harare guda biyu dukansu mun samu labari akan yadda aka yi kisa na gilla. Misali, a Dumba an tara mutane an buɗe musu wuta, sannan a Chibok an bi mutane har gidajensu an ƙona su, an kashe su, an harbe su. Kuma duk da cewa an samu nasara sosai wajen yaƙi da su, to amma wannan hare-hare guda biyu suna nuna akan cewa har yanzu fararen hula suna cikin hatsari na ta'annati da ta'asa irin ta 'yan Boko Haram da sauran 'yan bindiga da suke kare dazuka da ƙauyukan nan.
Cikin sanarwar kun yi Allah wadai da Boko Haram tare da kiran a hukunta masu hannu a wannan hari. Ta yaya kuke ganin za a yi hakan?
Idan za ki iya tunawa, ko da bara akwai Wani wanda yake cikin ƙungiya mai kama da ta Boko Haram a Mali, wani shugaban irin waɗannan ƙungiya ko jagora wanda har kotun duniya aka kai shi a birnin Hague kuma aka yanke masa hukunci. Saboda haka ana yin kotu ko da rikicin da ake a Gaza da Isra'ila da Hamas, kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ba da sammaci akan shugabannin Isra'ila da na Hamas. Idan har ya gagari gwamnatin Najeriya, to kotun duniya za ta iya shigo a ciki.
Wannan ba shine harin farko da aka yi wa gwamman mutane kisan gilla ba. Shi me kuke jin ya janyo ci gaba da faruwar haka daga ƙungiyoyi irin su Boko Haram?
To idan kika duba daga arewa maso gabas zuwa arewa maso yamma, mutanen karkara suna cikin bala'i. Idan kika je Zamfara, Sokoto, Kebbi, sannan idan kika dawo Katsina, ko yau ɗin nan ma an kai hare-hare a jihar Katsina. Yanzu mun shafe shekara kusan 5 kenan babu wani mazaunin yankunan karkara a waɗannan jihohi da yake da kwanciyar hankali. Me yasa suke yin nasara a yankunan karkara? Saboda wataƙila saboda tsaron da ake da shi a irin waɗannan yankuna bai taka kara ya karya ba. Don haka dole ne gwamnati ta sake lale, ta sake shiri, domin idan har aka tarwatsa.